Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna YMD Hausa TV. A kamar yadda kuka sani, wannan channel ta YMD Hausa TV channel ce da saba kawo muku bidiyo akan yadda za ku rinka samun kuɗi a online da kuma abin da ya shafi harkan cryptocurrency. Kamar yadda kuka sani, wannan channel din kuma ta sha kawo bidiyo masu matuƙar amfani wanda mutane da yawa suna samun kuɗaɗe sosai sosai a ciki a wannan channel din ta dalilin kallon bidiyon da suke a wannan channel din. Saboda haka idan ya kasance wannan shine farkon ziyartar ka channel din, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all domin ka rinka samun sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. A kamar yadda kuka sani, wannan wani platform ne wanda ya fito a yau, sabon platform ne wanda ya fito a 30 ga watan nan ya fito. Kuma wannan platform din zai iya baka dama ka rinka samun kuɗi a online saboda sabo ne. Idan platform ya fito a sabo, wanda suka shiga da wuri suka fara aiki da shi, zaka ga su yawanci sun fi cire kuɗin su har ma su ci riba, saboda platform idan ya fito sabo, za ka kalla wani in ya daɗe zai yi wata 1 ko wata 2, wani kuma wata 3, wani yakan iya fiye da haka. Amma gaskiya platform yawancin su ba sa wuce daga wata 1 zuwa wata 2 za ka kalla sun daina aiki. Saboda haka idan ka kasance kana kallon wannan bidiyo a halin yanzu, to zan nuna maka yadda za ka yi rijista da kuma yadda ake fara aiki da wannan platform ɗin, kuma da yadda za ka yi ka rinka cire kuɗinka a kowane rana kana tura bankinka. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mu shiga mu fara bidiyon ɗin. A kamar yadda kuke gani, wannan shine link na wannan a platform ɗin. So zan ajiye link ɗin a description ɗin wannan bidiyo. Idan ka zo ka danna sunan wannan bidiyo, za ka ga inda na ce ga link ɗin nan. Kana danna link ɗin, zai kawo ka wannan fiska inda za ka yi rijista kai ma ka fara aiki da shi. Saboda haka yana kawo ka wannan link, kana danna yana kawo ka wannan fiska. Abin da za ka yi na farko, nan za ka sa number wayanka, full number wayanka za ka sa. Sai nan sai ka zo ka sa email address ɗinka a nan. Sai nan za ka zo ka sa password naka. In ka sa password naka, nan ma sai ka zo ka sa, ka sake confirming na wannan password naka. So a nan za ka kalla wasu invitation code, za ka ga wasu rubutu a nan, invitation code ga su kamar haka zan ajiye ma, za ka tabbatar ka rubuta su daidai. Za ka iya gani ma ya fito ma da su kawai kai tsaye a gurin ɗin. Idan bai fito ma da su ba kuma, ga sunan kana gani kamar yadda na rubuta a fiskan screen. To ka tabbatar ka rubuta su daidai. In capital letter ne, ka sa capital letter a yadda yake. In small letter ne, ka sa a small letter yadda yake. Inda nan ba ka tabbatar ka sa shi daidai a nan gurin. So bayan ka gama sa komai da komai, za ka zo ka danna nan inda aka sa register. So kana danna inda aka sa register, shikenan za ka yi register da wannan platform ɗin. So already ni na riga da na yi register da wannan platform ɗin. Yanzu zai login, zan shiga account ɗina, zan nuna mana yadda ake a deposit da yadda ake a fara aiki da shi cikin sauƙi. Saboda haka yanzu ni zan yi login na shiga cikin account ɗina kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan already ni yanzu na yi login, na shiga cikin account ɗina. So wannan shi da zaran ka register, za su baka welcome bonus na ₦500. Kuma sannan minimum abin da ake iya a yi withdraw a cikin wannan platform ɗin shine ₦1,000, kuma ba a charges in ka cire 1,000, 1,000 ka ne za ta zo ko fiye da haka in ka cire. So gashi welcome bonus kuma 500 za su baka, saboda akwai wanda suka ɗan yi register a ƙasa na shi sa ko ga 500 da naira 25. So wannan ya danganta ne da yanayin mutanen da ka inviting. Saboda yanzu na register sannan ban mai deposit ba, ina son yin deposit na fara aiki da shi. So idan kuka zo kuka duba daga nan, za ku ga team nan. In ka danna wajen team a nan, za ka ga nan shine inda za ka fi link ɗinka. In ka danna nan, za ka fi link ɗinka ka tura ma 'yan uwa da abokan arziki su ma su yi register da link ɗinka kenan. Idan ka zo ka duba nan kuma shine level 1 ɗinka, nan level 2, nan level 3. Yana da bonus tun daga level 1 zuwa level 2 zuwa level 3, za ka rinka samun commission da shi a nan gurin ɗin. Idan kana so ka ga yawan mutanen da suke register a ƙasan ka, in ka danna nan za ka kalla mutanen. Nan ma in ka zo ka danna, za ka ga na level 2 ɗinka. In ka zo ka danna nan, zai buɗe ma na level 3 ɗinka. So sai kuma idan muka dawo ɓangaren muka dawo baya, so za ku ga cewa yana da packet kala-kala. Akwai na 2,000 wanda kowane rana za ka rinka samun ₦200. Akwai na 5,000 wanda kowane rana za ka rinka samun ₦500. Zai expire tsawon kwana 60 idan har platform ɗin ya kai wannan kwana 60 ɗin. Sai nan 10,000, kowane rana za ka rinka samun 1,000. Sai nan 30,000, kowane rana za ka rinka samun 3,000 a ciki. Sai wannan kuma 50,000, kowane rana shi kuma za ka rinka samun 5,000. Sai wannan 100,000, a kowane rana za ka rinka samun 10,000. So gashi nan plan ɗin su dai har zuwa na ƙarshe, gashi nan kamar da kuke gani. So already ni yanzu ina so na deposit ɗin ₦10,000 domin na fara aiki da wannan site ɗin. So idan ka zo yin deposit ɗin, sai ka kula da kyau, kar ka je kai ɓare-ɓare, ka nitsu ka bi a hankali saboda kar ka samu matsala. So already za ka zo ka danna nan, tunda na 10,000 zan yi ni, kai ko na nawa za ka yi, za ka zo ka danna nan gurin dai kamar da kuke gani. So gashi sai yanzu danna nan kamar da kuke gani, zan je ni na yi recharging ɗin account ɗina kenan domin na fara aiki da shi. So za mu ɗan jira shi kaɗan zai buɗe.
So kamar yadda kuke gani, idan ka danna ya buɗe ma nan fiska, kun ga nan zai baka sunan banki, nan kuma sunan account ɗin kenan. Zaka ga sunan account ɗin kamar haka, zaka ga ma hada number ka da kai register a ciki. So zaka ga wannan sunan ka je wajen tura. Wannan kuma shine account number da zaka je ka tura kuɗin. Bayan ka tura kuɗin, zaka zo ka danna nan complete, sai ka jira su saka maka kuɗin ɗin, sai ka je kai renting ɗin a wannan abun nan ɗin. So already gashi yanzu zan zo in danna nan kamar da kuke gani, na danna nan haka. So kuna gani in na zo in danna OK, to na yi copy na wannan account number. Kun ga sunan bankin Wema Bank, kun ga gashi nan a account name ɗin gashi nan. So kawai zan je ni in yi transfer ɗin kuɗin, daga nan sai yanzu in danna wannan gurin ɗin complete, ku gani. So already yanzu bari in je in transfer. So kamar yadda kuke gani gashi nan, nan na sa account number, gashi nan sunan ya fito kamar da kuka gan shi a can, ga nan 10,000, ga kuma nan na saka sunan da zan tura kuɗi, sunan account da zan tura kuɗi kenan, gashi nan kamar da kuke gani. Sai yanzu in danna next in tura kuɗi kamar da kuke gani. So yanzu gashi kamar da kuke gani, na riga da na tura wannan 10,000 ɗin. Kawai sai na dawo cikin wannan shi site ɗin kamar haka, ina danna shi kawai sai yanzu in danna nan inda aka sa confirm haka, kawai sai in danna shi haka. So already gashi nan yana searching. So za mu ɗan jira shi kaɗan domin a yi min abun nan ɗin 10,000 da na saka kamar da kuke gani. So already gashi nan kamar da kuke gani, sun ce min payment successful, wato sun sa mini wannan 10,000 da na tura kenan kamar da kuke gani. Yanzu kawai sai na je ni in duba cikin balance ɗina. So kamar yadda kuke gani gashi nan anan, in kuka duba za ku ga wannan naira 10,000 da na sa ga ta nan anan, kuna ganin ta ga ta nan. So abun da zan yi, sai na zo ni kan abun nan nasu na 10,000 kamar da kuke gani gashi nan, shine wannan haka. Kawai sai na zo ni na danna kan shi haka. Ok, sorry, ba kan shi zan danna ba. Kamar da kuke gani, idan ka sa 10,000 za ka ga naira 10,000 ka a nan gurin ɗin. Bayan ka ga naira 10,000 ka a nan, za ka ga gashi nan a nan. Kun ga ya nuna kenan zan na samun 1,000 a kowane rana. Kun ga gashi nan 1,000, za ka ga 1,000 a nan ta shigo kamar da kuke gani. So inda za ka gane ka ga ka sayi wannan shi wannan order na naira 10,000, za ka zo ka danna nan inda aka sa order haka, danna shi haka. So kana dannawa za ka ga kawai automatic ya riga da ya saya. Kun ga gashi nan, kun ga gashi nan 10,000, kun ga gashi zan rinka earning ɗin 1,000 a daily kenan. A kowane rana zan rinka samun naira 1,000. Kun ga daga lokacin da na yi order na nan, ga date ɗin da na yi order, ga time ɗin da na yi, da za ku ga kuma gashi nan a time ɗin da zai rinka sauka mini kenan. So bayan yanzu gashi na riga da na yi order na gama, na saka kuɗi kamar da kuke gani yadda ake a sa kuɗi har a yi order ɗin. So kawai in ka zo ka danna nan gurin ɗin, kana danna nan kuma zai nuna maka duka wajen abun nan details ɗinka. In kana so za ka yi setting su wani abun nan withdraw da sauransu, duka za ka zo ka yi setting ɗin kayanka a nan gurin, ka tashi withdraw da yadda za ka yi setting ɗin kayanka komi da komi. So kamar yadda kuke gani gashi nan, ka zo ka danna ya buɗe zai kawo ka. In ka danna wajen withdraw zai kawo ka nan gurin. In ya kawo ka wannan gurin, a nan zai ce ka saka sunan bankin ka, nan ka sa account number ka, nan ka sa sunan da ka buɗe account da shi, sai ka danna submit. Idan kana so ka ga sunakin bankin ka, za ka danna nan gurin haka, za ka ga bankuna kala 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 kala, sai ka ɗauko bankin ka da kake aiki da shi. Bayan ka ɗauko bankin ka da kake aiki da shi, a misali idan ka zaɓi kan bankin ka, ni already a misali nake muku, ka zaɓo bankin ka a nan sai ka zo ka sa account number ka, nan sai ka sa sunan da kake amfani da shi a wannan bankin, sai ka danna submit. To da nan ne za ka yi withdraw ɗin kuɗin ka rinka shiga maka account ɗinka a lafiya ƙalau. Allah ya sa mu dace, Allah ba mu sa. Duka duka anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah haɗa mu a wani sabon bidiyo. Ga packet ɗin nan kamar da kuke gani dai kala kala, kowanne kake so daga ciki za ka iya ka fara da shi. Duk wani packet ɗin ka saya anan za ka ga kuɗin da ka saya, anan za ka ga abun da su sa maka da kuma bonus ɗinka duka anan za ka rinka kallon sa. Ga shi nan packet ɗin kamar da kuke gani. A duka duka anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah haɗa mu wani sabon bidiyo.